Mai dace kan samu. To ashe tafiyar nan za ta zama cikar ajalinmu. Tafiyar ajali ce.
Yanzu dai abin da za a yi, mu je mu dan zazzagaya mu dudduba su, ko ya so in ba mu gansu ba, in na zaman ne sai mu dawo mu zo nan shiga.
Eh, gaskiya ne, amma mu ta kiran su mana mu gani ko za mu sami.
Wani irin kira? Mu je mu dan diddiba mu gani ko za mu gansu.
Mu je, ta ina za mu fara? Mu bi nan, mu bi nan.
Shugaba, yau duk wanda ya gani ya taka ni, to lallai kafansa za ta yi ruwa.
Hakika yau rana ce ta mai da martani da mutum da kuma abin da ya tara, domin yau babu riga a zukatanmu.
Mutuwa! Ajali! Tacciyar mage!
Ai ko ba zai yi in shiga cikin gurin nan ba. Waran tafi ko da baya da baya ne.
Kul! Kina mun nan ta yi ita ma ke ma na haka zaki. Wuce mu je.
Ke? Dama ke ce ke kashe mana mutanenmu? To ke ma kwanan ki ya ƙare.
Tafiyar ajali ce. Mutuwa sanadi ce ko garkuwa ka samu, magani kwatsari ne in babu shi to ai kamu. Ko ina aka leƙa mai dace kan samu.
Eh! Wai ke ya ne? Tun da na musu yaƙin bini.
Ina.
Kuma.
Yi kan dutse.
Bajira!
Malam, malam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Katanga ta wadi, malam ya rasu. Shikenan ba gida. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Gaba malam, gaba ƴaƴan, inna malam, la ilaha illallah Muhammad, katanga ta wadi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Tafiyar ajali ce.
La ilaha illallah. Malam, inna alhamdulillah. Wai, malam, ashe Allah ya rufa asiri. Wani ɗebo jama'a ba. Sannu malam. Malam. Sannu. Sannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai kuma me kaka cikin dajin nan ne? Kai ba dawa ba kuma kai ga ba kiwo kake yi ba.
Wallahi ba ni kaɗai ba ne ba, ni da ƴan uwana ne.
Ƴan uwanka? To ina suke da har waɗannan mutane suka kama ka ne?
Na zagaya kama ruwa ne. Garin neman su aka kama ni.
Allah sarki. Yanzu na san 'yan uwanka suna can suna neman ka, kai kuma ga ka a nan.
Wallahi ni ma haka nake tsammani.
Hey! Kun mana shiru! Kuma daga kai har Fulanin, kar in ƙara jin ɗaya daga cikin ku yayi magana.
Tafiyar ajali ce ta ja su sun ga husuma, ƙarshe na rai ajali ne ashe bai gota wanda ya samu ba.
Fulani, dama ina so in tambaye ki. Ke kuwa me ya shigo da ke cikin dajin nan? Kike ta yawace yawace har ibtila'i ya same ki, muka kama ki ka shigo cikin hannunmu.
Neman sarkin dawa nake yi. Shi ya kashe min masoyina, wanda nake so kuma wanda nake alfahari da shi.
Fulani, waye masoyin naki?
Batoyi.
Batoyi nawa?
Eh, shi ɗin.
Fulani, ai wannan dalilin ne yasa na tunzura, fishinsa ne ya saka na tunzura, yasa nake kama mutane a jejin nan, nake karkashe su, wasu kuma na kan mai sai da su bayi, sakamakon kashe mun Batoyin da aka yi. A'a. A'a, a'a. A'a, a'a. Tsaya Fulani, tsaya. Ba kuka zaki ba, ai kukanki ya kusa ƙarewa domin sakamakon abin da mai dawa ya miki ya isa hukunci a kanki. Ba wani baƙin hukunci da za a sake zartawa a gare ki, amma na miki alƙawari. Zan kawo mai dawa, in sa a kamo shi, a kawo shi gabanki, sannan in kashe shi. Ba komai, ki daina kuka.
Allah na gode maka. Kai, to ta ina zan ma fara? Ta ina ma zan je ma in nemo yaran nan? Allah, Allah ka fi kowa ganin zuciyar bawa. Allah ka bayyana min 'ya'yan nan. Ko maganin ne ba su samu ba. Allah ka tsagaita wa bawa Allah, Allah ka dawo min da su lafiya. To ko na tafi ban san ta ina zan bi in je in lalubo su ba. Allah ka dawo min da 'ya'yan nan lafiya. Wa iyazu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tafiyar ajali ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ina wuni? Ina gajiya. Alhamdulillah, ya hanya kuma?
Wallahi malam, cewa ne bara in zo gurinka. Ka ga yaran nan gaba ɗayansu su ɗoɗe sun tafi, har da 'ya'ya mata. Duk sun kama hanya sun tafi, shiru kake ji wallahi. Shi ce bara in zo gurinka in maka bayani.
To da farko abin da ya kamata in ja hankalinki a kansa shi addu'a. Babu abin da ya fi addu'a. Duk abin da kika sani na duniya yana da buƙatar a yi masa addu'a, kuma duk abin da ya taɓarɓare komai taɓarɓarewarsa idan aka zurfafa Ubangiji aka kan ya yaye ko menene zai yaye. Addu'a za ki riƙa yi musu, ki riƙa musu fata a wajen Allah. Allah Ubangiji kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Sai ki ga sun je sun lafiya sun dawo lafiya, babu abin da ya same su.
Allah ya sa. To malam, bugu da ƙari wani abu na damuna malam.
Ga faɗuwar gaba, sannan ga mugayen mafarkai ina yawan yin shi, abun nan na ɗaga min hankali malam.
Faɗuwar gaba da yawan mafarki da kike yi yana da alaƙa da wancan abin da kika sa a ranki. Maganar dai ta biyu da zan yi tana da alaƙa da maganar ta biyu da zan yi tana da alaƙa da ta farko da dabara. Ki kwantar da hankalinki, ki fawwala Allah lamarinki. Duk mutumin da ya fawwala Allah lamarinsa, wannan mutum kowaye shi kwaɓarsa ba za ta yi ruwa ba kuma tuwonsa ba zai yi dare ba. Sannan kuma ina son in sanar da ke wani abu. Shi bakin uwa akan 'ya'ya ta kowace siga yana da fa'ida. In ma addu'a alheri aka yi musu ko kuma ta kishiyarsa. To bakinki karɓaɓɓe ne a wajen Allah. Ki dage da yi musu addu'a, insha Allah za ki ga faɗuwar gaban kin daina, miyagun mafarkan kin daina, kuma sun dawo inda kike lafiya kalau.
To malam, Allah saka da alkhairi. Dan Allah da Annabi gashi nan dai a sa ma addu'a malam, a dinga sa ma addu'a, Allah ya albarka. Allah ya saka da alkhairi, an gode.
Amin, na gode. To na sallame ki kiyaye.
Allah saka da alkhairi.
To madalla, to madalla, Allah ya saka.
Allah ya albarka.
Amin, Amin.
an gode.
Da Allah baka ga ƴar uwata ba Halima? Da Allah baka ga ƴar uwata ba Halima?
Ciki! Eh? Ciki! Ciki!
Eh? Ciki!
Tafiyar ajali ce.
Shugaba, ya har yanzu baka cika min alƙawarin da ka min ba?
Fulani, wani alƙawari kuma?
Au, har ma ka manta alƙawarin da ka yi min na kama min sarkin dawa.
Ina! Haba Fulani, ai kullum da shi nake kwana nake tashi. Kuma kin ga cikin jejin nan, a kullum ba inda ba ma birkitawa, amma har yanzu bai shigo hannun mu ba. Amma muna nan, muna yi, insha Allah wata rana za mu zo da shi.
Amma a ina ya ɓuya ne duk tsawon kwanakin nan an kasa ganin shi?
Haka ne. Fulani, ki kwantar da hankalinki. Akwai wani guri ɗaya wadda ba mu binkita shi ba. Kuma na tabbata na san yana gurin. Insha Allah za mu je mu binkita kuma za mu kama shi. Kuma ba za mu kashe shi a ko'ina ba. Sai mun taho da shi gabanki in masa yankan rago domin nema na da nake masa laifin da ya mun ya wuce naki. Domin ni da kika gani, ni ne mai cinye hakkin wani da wani gaba ɗaya, balle kuma ni aka ci hakina. Babu komai, insha Allah alƙawarin da na miki, ban taɓa tunanin zan nemi wani abu a rayuwata in rasa shi ba, ba kuma za a fara ba.
Gaskiya a neme shi, a nuna masa shi ba kowa ba ne a dajin nan.
Zan kawo shi gabanki. Bari in je in tashi muruci da shi da tsidau. Lalle gobe za ki ga jininsa yana kwarara a gabanki, a gabansa za a yanka ki. Kin ga tafiyata.
Allah ya ba da sa'a.
Subhanallahi. Yanzu haka za a bar ni? Haka za a ƙyale ni? Haka zai zama to cewa gudu a bar ni? Kowa ya zira min ido.
Wa zai gudu ya barka? Abin da za a yi an yi ma'an malam. Addu'a ce, sai dai Allah ya ba da sauƙi.
To wanda irin haƙuri ne ban yi ba? Ba irin haƙurin da ban yi ba. Amma an zira min ido an rabu da ni.
Gaskiya ka yi haƙuri, sai dai a ɗau ƙaddara mai kyau ko mara kyau.
Gaskiya kenan.
Allah ya kawo mun sauƙi.
Amin. Addu'ar kenan malam. Addu'ar kenan. In lokaci ne yayi kuma Allah ya ba mu ikon tafiya gaba ɗayan mu malam.
Tafiyar ajali ce.
Sannu. Ina gajiya, ya gida, ya tsofaffi kuma, alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin, wallahi yanzu ma kin ga wai rubutu zan je gurin malam in je in karɓo masa.
Allah sarki. Ya labarin su Ahmad?
Wallahi to ga su nan muna nan muna ta addu'a, shiru dai ba labarin su.
Allah sarki. To Allah ya dawo da su lafiya. Allah ya ba su abin da aka je nema. Yawwa.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Ki gaida tsofaffi.
Wa alaikum salam. Ya sanna za. Sanna za lafiya kalan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya mutanen gidan? To masha Allah, sanna zuwa.
Watan malam abin da ya kuma kawo ni malam kar a gaji da mu.
Allah sai.
Wallahi malam tofin nan ne da kake bayarwa kake yi muke zuwa mu karɓa malam. Wallahi malam in jikin ya tashi idan aka muka zo muka aka karɓi tofin nan sai kuma kaga jikinsa ya samu lafiya, shine nace bara in zo in karɓan mishi.
Ana samun afuwa ko?
Eh.
To ai kada ki samu damuwa. Abin da zaki lura shine wannan ilimi da Allah Ubangiji ya ba mu, ya ba mu ne saboda bayansa. Allah Ubangiji bai hore min ilimi ko sanin magani dan haka kawai ba sai dan in ce in taimaki bayansa. Saboda wannan dalili ne baki da wata matsala akan ki zo wajena dan baki wani taimako da zaki taimaki wani da shi. Sannan kuma inda kika samu matsala a wajena waje ɗaya ne idan kika ce zaki zo mu da wani abu na duniya ana buƙata. Ni da buƙata ta dan abin da za a yi in ya samu lafiya ni na samu. Eh, bari.
Tafiyar ajali ce, ta ja su sun ga husuma, ƙarshe na rai ajali ne ashe, bai gota wanda ya samu ba. Mutuwa sanadi ce ko garkuwa ka samu, magani kwatsari ne in babu shi to ai kamu. Ko ina aka leƙa mai dace kan samu. To ashe tafiyar nan za ta zama cikar ajalinmu. Maganin an samu sai mu koma gidanmu. To ashe wa'adinmu baya cikin hannunmu. Tafiyar ajali ce, tafiyar ajali ce.
Allah saka da alheri. A tashi lafiya. A gaida Allah ya albarka.
Tafiyar ajali ce.
Kai, ku tashi tsaye.
Mun miƙe tsaye yayi lafiya.
Ka ce mu miƙe kuma ka yi shiru.
Ai duk abin da zan faɗa na san kun sani. Mu nawa ne muka shigo dajin nan mu da ƴan uwanmu, amma kamar ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya ake ɗauke mu.
I wallahi yaya. Gashi shi ma yaya Ahmad ɗin da muke ɗan tunkawo da shi a wajen neman magani, shi ma mun neme shi mun rasa.
Yawwa! Wato kenan yau na fito a sa'a. Saboda haka ka bani ranka da hannunka don ka fanshi ƙannanka.
Kai! Baka san yadda za ta kasance ba kake furta irin waɗannan kalaman a bakinka.
A'a yaya, wallahi da ya kashe ka na gwammace in bi shi duk ma abin da zai yi da ni.
Yawwa! ‘Yan mata, na ga alamar kin fi shi hankali tun da ya nuna shi galahanga ne.
Ni ko da a ce dai ɗayan mu ta bi shi, wallahi ƙwara ya kashe mu gabaki.
Wayo na shiga uku.